Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa, ku yi haƙuri, da network ya dan ba mu matsala kan karatu da muka yi na raddi zuwa ga Farfesa Makari, amma za mu ɗan yi summarizing na kaɗan abin da muka yi bayani a can. Ya faɗa ya ce babu bambanci tsakanin tahajjudi da maulidi, domin hujjan da mai tahajjudi ke kafawa da ita, mai maulidi ma zai iya kafawa da ita. Annabi kuma bai tahajjud ba, tare da kasancewan yayi kwaba da yawa, yayi tufka, yayi warwara, tare da cewa a baya ya ce annabi yayi, sai dai yana faɗi cewa annabi bai taɓa yin tarawihi sannan ya zo ya tahajjud ba. To sai mu ce me tarawihi, me tahajjud? Duka abu ɗaya ne, duka abu ɗaya ne. Shi directly yana sukan tashi cikin dare ayi sallah, directly abin da yake suka kenan. Wannan tahajjud din da ake directly yana rusa ta ne. Bayan Imamu Bukhari ya ruwaito a hadisi mai namba ta 1985 88 kan cewa annabi ya tashi cikin dare ne yi sallah. Sannan Imam Muslim ya ruwaito hadisi mai namba 1734 akan abin da ya shafi qiyamul tahajjud ɗin nan. Sannan Imam Ahmad ya rubuto hadisi mai namba 2188, wato 2100, wato an da 138, mai namba 1138, kan annabi ya tashi cikin dare har suna tsammanin ma za su rasa yin sahur. Sannan Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadisi mai namba ta 800. Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi mai namba ta 1606 akan cewa annabi ya tashi cikin dare ne. Saboda haka ba wai ban fahimci maganarsa ba, na fahimta son zuciya ne gaya. Saboda yana maganan cewa annabi tarawih sannan ya tashi ya tahajjud, wannan bai taɓa yi ba. Bayan ya manta cewa shi salatul layl din ma da annabi ya faɗa hadisi cewa salatul layl matna masana, akalla ka ce akwai saɓani, akalla ka ce malamai sun yi saɓani kan wannan hadisin da ya ce salatul layl masna masna, sallan dare bibbiyu. Wasu suka ce yana nuna sallan dare bai da iyaka, yana nuna sallan dare bai da iyaka. Wasu suka ce ga iyakai da yake annabi na raka'a 13 ko 11. To amma batun maganan ka zo ka rushe ta ka ce wai masu yin tahajjud daidai suke da masu yin maulidi, ashe ka yarda cewa maulidin bid'a ne. Kuma wannan bid'ar da muke magana a kanta da kake nema ka kare, kake cewa mai maulidi zai iya sa rigan mai tahajjud daram ta zauna masa, wannan magana ce wanda ka san a gidan karatu, a gidan ilimi, wannan san mai ilimi bai kamata ya wannan bayanan ba. Wannan gashi littafin malamin ku ne Inyasi kan shi yana magana akan irin wannan bid'ar da ake magana. Ita kanta bid'a yana magana ne akan cewa duk abin da aka kirkire shi ne min gairi misali, wato duk abin da ya zamanto an yi shi ala ghairi misalin sabiqin, wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbika lahu shar'iyyatu min kitabi wala min sunna. Duk abin da za a yi shi wanda shari'a bata zo da shi ba daga cikin littafin Allah ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bid'a. Ka je ka duba a shafi nawa, dafi na 70. Abinda malamin ku ya faɗa kenan a nan wajen. Me zaka faɗa kan malamin ku? Kuma ka tabbata maulidi ba a taɓa yin shi ba. Wanda suka fara yi, kai ka sani, ka karanta, in shi'a Fatimiyun su suka yi ta. Ma'ana kuna kwaikwayon sunnar yan shi'a da suka fara yin maulidi, amma asali maulidi ba a san da ita ba a tarihi. Sufayen da suka gabata, sufayen da ake ji da su cikin manyan malamai, ba su taɓa ba da fatawa a kanta ba, bayan kuma kun yadda wannan sufayen. Kuma a ƙarshen littafin nan nasa cikin babi na 72 ya faɗa ce kullum muhdasatin biɗa wa kullu muhdasatin biɗa alal itlaqi ka'inan ma kana wa man kana wa aina ma kana. Abin da ya faɗa kenan, ce kullu bid'atin dalala ala itlaqiha. Gashi abin da malamin ko faɗa cikin wannan littafin, gata gata gata. Amma yanzu ka zo ka tara mutane kana cewa wai abin da mai maulidi zai riƙe a matsayin hujja, mai tahajjud zai riƙe, to shi ma mai maulidi zai iya, mai maulidi zai iya. Da haka tahajjud kuma maganar da kai tafka kai warwa, ka ce ba za ka ce babu kyau ba, amma annabi ba. To duk abin da annabi ba, to wallahi babu kyau, saboda magana ne ya ce man ahadasa fi amrina haza, ma'ana fi amrina fi dinina haza, duk wanda ya kirkiro wani abu cikin addinin wannan fa huwa raddun, an mai masa. Ga wannan littafin Bidayatul Mujtahid ne, wanda na kawo bayanai ɗaza a kan shi, wanda suna magana akan cewa falalan tsakanin tashi farkon dare da tashi ƙarshen dare.
Ga abin da aka ruwaito cewa tashi ƙarshen dare shine ya fafala kenan, ana iya yin tarawihin wanda ya so yayi, mai tahajjud shi ma zai iya zuwa ya je. Tun da gashi an ce tsakani ne fa, tsakanin falala ne, gashi nan ka je ka duba cikin Bidayatul Mujtahid ne, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, mujalladi na 2, shafi na wato ainihin 400 da wato 59, abin da suka faɗa kenan, wanda ba sai na karanto larabcin saboda ƙurewar lokaci. Wannan littafin gashi ne Ibn Fodiyo ne, ga abin da yake bayani akan maulidi cewa biɗa ce saboda irin abubuwan da ake a cikin ta na haɗa mata da maza. Ya ce biɗa ce, ko da ma ana magana makaruya ce, tana zama biɗa ma makaruya ne in ta kuɓuta daga kowane irin sabo. Amma Dr. Ibrahim Maqari, ka bani mamaki a matsayinka na wanda yake da'awar ilimi cewa kai ka kafa a gidan karatu, ka je ka duba a cikin wannan wato Ihya'us Sunna Ikhmadul Biɗa, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ga abin da yake faɗi a nan wajen shafi na 104 zuwa shafi na 105, yayi bayani akan cewa maulidi biɗa ne. Kuma wannan littafin Dan Fodiyo ya rubuta shi, kuma kun yarda da wannan Dan Fodiyo. Amma babu wani malami ƙwaya ɗaya da zaka ɗauko ka faɗa ya ce wai sallan tahajjud biɗa ne ko annabi bai ba. Wannan ƙarya ne, domin kana magana ne kana warware. Can baya ka ce yayi, nan kuma ka ce bai ba, kuma nan gaba ka ce inda kake so ka gangaro kenan shine hujjan da mai tahajjud ya riƙe zai yi tahajjudin sa, to mai maulidi ma zai riƙe. To wani hujja mai maulidi yake da shi bayan duk an rushe su, babu wanda ya yi su? Eh, al-ilmu qala Allahu qala rasul qala sahaba. So wannan shine nasiha da muke ma Dr. Ibrahim Bakari, kana ba ma mabiyanka kunya saboda maganganun da kake yi, tsabagen rashin tsoron Allah ne maka yawa saka ki irin wannan maganganun. In kana so ka fito ka ba maulidi kariya ne, ka fito mana ka ba da dalilanka akai, ba shikenan ba sai mu fito da namu dalilan, ba sai mu watsa shi ba. Amma ba abin da ya dame da farfesa naka, ba abin da ya dame mu. Maganan karatu maganan karatu ne. Kawai wani ya zo ya ce wai farfeso ne wa mutuwa tashi, mu yara ne, daidai kenan. Kuma yana maganan cewa babu wani wanda zai iya tunkaran shi kan wannan maganan. To ga mun taso kuma mun tunkare ka, in ka isa ka fito ka ƙara maganganun, ka ce babu wannan bayanin da aka yi. Wannan shine abin da muke faɗi ma jama'a. Wannan shine summarizing nake son mutane. Batun magana maulidi daban, maulidi biɗa ne, kuma yan shi'an Fatimiyun wanda suka taso suka kirkiro ta, in biɗa suka ɗauke ta, sannan kuka yin ta da sunan sanwa san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi ya yarda biɗa ce, kuma da kanshi yana inkarin abin da suke aikatawa, amma yana jin tsoron ya ce biɗa ce baki dai saboda ya rasa mabiya, ya rufe magoya baya. Ka bi Allah. Wannan kawai shine nasihata. Wannan shine takaitaccen summarizing din da zai a cikin bidiyon da ya sake cewa babu bambanci tsakanin tahajjudi da maulidi. Wannan tafka ne da warwara kaf cikin bayananka, Dr. Ibrahim Makari. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.